'Yar shugaba, babi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Sun je babban shago na sayar da kayan kanti. Side ɗin maza suka fara shiga. Riga da wando ta siya kala biyar, ƙananan kaya. Sai manyan kaya, shadda da material na maza kala biyar ɗinku, sai su singlet da gajeren wando guda biyar biyar. Sai takalmi kala huɗu huɗu kala biyu da kuma turare masu ƙamshi har kala huɗu. Sai agogo kala biyu. Aka sanya kowanne a jaka, ta ba da kuɗi aka sanya musu a mota. Shiga side ɗin mata. Nan ma kaya ta sanya Dija ta zaɓa. Ƙanana da kuma leshi da atamfa. Hatta gyale, takalma da ɗan kunne duk ta siya mata. Sannan ta siya wa Umma nata kayan kala uku da mayafi, takalmi da ɗan kunne da sarƙa har da turare. Siyayya suka yi sosai kanan suka wuce gida. Suna isa suka fara shiga da kaya. Umma ai buɗe baki ta yi tana kallon kayan cike da mamaki. Sai da suka shigo da shi tas. Basma ta ware na Yaya Aryan ta ce, "Dija, ina ɗakin Yaya Aryan yake?" Dija ta ce, "Shi ne can da yake kallon ki." Ta ce, "Ɗakin a buɗe yake?" "Eh, a buɗe yake kullum." Umma kallonta take kawai ta kasa magana. Basma ta nufi ɗakin ta buɗe. Ba laifi, ɗakin ba wari, yana ƙamshin turaren wuta na tsinke. Sai dai ɗakin akwai datti da tarkacen kaya. Aiko shiga ta yi ta buɗe ƙofar. Ta fara kau da kaya, kanan tana sa tsintsiya ta share ɗakin. Har wani gumi ta haɗa abin da ba a saba yi ba. Dija ta zo za ta taya ta, ta ce ta bar shi, ita ma za ta iya. Tana gama sharan ta kakkaɓe zanin katifar ta gyara. Kanan ta zo ta kwashi kayan da ta siya masa ta aje a gefe guda. Ta fito tana sharce zufa. Umma ne ta ce, "Sannu da ƙoƙari Basma, Allah ya miki albarka, ya baki miji nagari, ya sa ki gama da duniya lafiya." Ta ƙarasa maganar tana matsar ƙwalla. Murmushi Basma ta yi ta ƙarasa kusa da Umma. Zama ta yi gefenta akan tabarma ta ce, "Umma na, na ɗauke ki uwa a gare ni. Duk abin da na muku na yi wa kaina ne, domin uwata na yi mawa. Kuma Umma, me amfanin kuɗin da za a tara a je ba a yi taimako da shi ba? Ki ɗauka tamkar ke kika haife ni Umma, domin Allah ya riga ya haɗa mu. Iyayenmu ba sa nan, suna ƙasar waje, daga ni sai yayana Ahmad da kuma sauran danginmu. Lokaci-lokaci suke zuwa nan domin mu mun ƙi zama da su. Mun fi son zama a ƙasarmu. Umma, iyayenmu suna ba mu kuɗin wanda ba mu san me za mu yi da shi ba saboda yawansu. Kin ga kuwa gwanda na bayar wa al'ummar Annabi ma samu lada." Da murmushi a fuskan Umma ta ce, "Ƙwarai kuwa, Allah ya saka da alkhairi." "Amin Umma, kuma na yi magana da yayana, ya ce zai maida Khadija makaranta. Ya ce in gaya muku kafin ya zo." Umma cike da farin ciki mara misaltuwa ta runguma Basma. Dija kuwa tsalle ta yi ta dawo kusa da Basma. Godiya ta shiga zuba mata sosai, tamkar ta biya mata Saudiyya. Haka suka yi ta murna suna zuba mata godiya. Basma ta ɗauko takarda a jakarta ta shiga rubutu short note. Ta ba ma Yaya Aryan haƙuri akan abin da ta yi masa. Tana gama rubutawa ta miƙe ta je ta sanya letter a cikin ɗaya daga cikin jakunkunan kayan da ta siyo masa. Kanan ta fito ta ɗauki jakarta ta yi wa su Umma sallama. Umma har ƙofar gida ta rako ta tana shi mata albarka tare da addu'a. Dija kuwa har mota ta raka ta. Basma na isa gida wanka ta yi, ta daɗe cikin ruwan zafi tana gasa jiki domin yau ta kwaso gajiya. Tana fitowa ta shirya ta wuce fat ɗin mominta. Ta same ta zaune bisa dadduma ta idar da sallar la'asar. Zuwa ta yi ta kwanta a jikinta cike da shagwaɓa ta ce, "Momi, kin ji ni shiru, yau baki neme ni ba." Murmushi ta yi ta ce, "Ai kwanakin nan na ga kamar kin yi hankali ne. Ko dan ba su Lima ne ƙila?" Dariya ta yi ta ce, "Kai momi, dama can ma haka nake. Hala su Na'im suna Islamiyya?" "Eh, suna can. Wai ke kuwa yaushe rabon da na ga kina karatun Alƙur'ani?" Murmushi ta yi ta ce, "Momi, ina karantawa bayan sallar magrib da kuma in zan kwanta barci. A wata sau biyu nake saukewa fa." "Masha Allah, haka nake so, ki riƙa kula da ibadarki sosai." "To momi, zan kula insha Allah. Ina son mu yi magana akan yarinyar da na buge ran nan. Sunanta Khadija." Nan ta shiga ba ma momi labarin su kaf da kuma abubuwan da ta yi musu, da ma taimakon da take shirin yi masu ita da Yaya Ahmad. Murmushi momi ta yi na farin ciki ta ce, "Basma, ban taɓa tunanin kin yi hankali irin haka ba sai yau. Wannan abu da kike yi tunani ne mai kyau. Ni ma zan ba da tawa gudunmawar a kai, sai mu yi tarayya a cikin ladan gaba ɗaya. Zan ga Ahmad sai mu tattauna akan gyaran unguwar da taimakon mutanen unguwar.
Allah ya ba mu ikon yi da ikhlasi. Ta ce, amin Momi. Kin amince in ci gaba da taimaka musu kenan? Sosai ma kuwa, na amince. Ai in dai wannan ne, sai inda ƙarfina ya ƙare wajen baki goyon baya. Kuma mun taimaka wa abban ku ne, tunda shi ke mulkan ƙasar nan gaba ɗaya. Haka ne Momi. Kamar za ta gaya wa Momi ƙudurin Yaya Ahmad akan Dija, sai ta fasa, saboda ta ɗaukar masa alƙawari akan ba za ta gaya wa kowa ba. Haka suka ci gaba da hira na ƴa da uwa har barci ya ɗauke Basma. Momi kuma ta ci gaba da lazimi, sai gab da sallar magariba ta tashe ta, sannan duk suka nufi ɗaki. Yaya Aryan ya dawo da yamma lis, ya samu Umma tana tuƙa tuwo. Ya gaishe ta, kanan ya nufi ɗakinsa. Yana tura ƙofar ya shiga, ya ga ɗaki fes an gyara. Bai ƙara tsinkewa ba sai da ya hango jakunkuna a gefe. Da sauri ya juya ya kalli Umma ya ce, Umma, waye shigar min ɗaki kuma? Jakunkunar waye a ciki? Murmushi ta yi ta ce, ka shiga ka duba, akwai saƙon bayani a ciki. Dija ce ta yi sharaf ta ce, Yaya Aryan, kayanka ne da. Bata ƙarasa ba Umma ta yi mata daƙuwa ta ce, yi min shiru a wurin nan. Ya shiga ya gani mana da kansa. Ya tsaya yana tambaya. Jikinsa a sanyaye ya koma ɗakin. Zama ya yi dirshan a ledan ɗakin. Ya shiga fidda kayan da ke jakunkunan ɗaya bayan ɗaya, har ya isa jakan da huluna da agogo ke ciki. Yana ciro hula sai leta ya faɗo. Da sauri ya aje hulan ya shiga buɗe leta. Gyara zama ya yi, ya soma karantawa kamar haka. Assalamu alaikum, Yaya Aryan, na san za ka yi mamakin ganin saƙona. Da farko ina mai baka haƙuri akan duk abin da na yi maka kwanaki. Haƙiƙa na yi kuskure, kuma na ji kunya ɗazu sosai, saboda ban san kai ne yayan Dija ba. Yaya Aryan, wannan kayan naka ne. A matsayina na ƙanwarka na siya maka. Kar ka ɗauke su a matsayin na raina maka ne. Wallahi na yi maka don Allah ne, domin a yanzu ka zama yaya a gare ni. Don Allah kar ka ce ba za ka sanya kayan ba, domin in ka yi amfani da su, hakan ne zai nuna min ka yafe min akan abin da ya faru tsakaninmu, kuma ka ɗauke ni ƙanwarka. Hakan zai sanya ni farin ciki sosai Yaya Aryan. Ƙanwarka Basma Bulama, na gode. Wani irin yanayi Yaya Aryan ya tsinci kansa a ciki. Komawa ya ɗaura kansa bisa katifa, sai ya kuma karanta saƙon. Ya yi ta maimaitawa kusan sau 5. Mamaki ne ya cika shi. Zuciyarsa yana harbawa a hankali. Ji ya yi duk kasala ya rufe shi. Lumshe idonsa ya yi, ya shiga tariyo abin da ya faru a tsakaninsu. Nan take ya ji ta burge shi, yadda take nuna isa kamar wata 'yar shugaba. Salonta ya bashi mamaki, yadda ta yi saurin sakowa ta bashi haƙuri. Sai ya ji zuciyarsa ya wanke, babu sauran jin haushinta da yake yi. Haka nan ya tsinci kanshi da ƙara son ganinta. Yana kisima ya salon da zai sauya tunda yanzu sun shirya ba faɗa. Murmushi yayi wanda ya ƙara bayyana kyawunsa. A bayyane ya ce, ni ma na so na baki haƙuri saboda irin ƙoƙarin da kika yi akan Dija. Baki cancanci mari a guna ba Basma. Kawai dai mun yi abin a cikin rashin sani ne. Ko da ke kika fara tsokana ta, amma duk da haka zan ja aji domin ka gane ni ɗin namijin gaske ne. Dariya yayi wanda ya bayyana fararen haƙoransa. Ya tashi zaune ya ƙara duba kayan. Duk sun kwanta masa a rai. Godiya yayi ma Allah. Kanan ya maida kayan mazauninsu ya fita zuwa masallaci don gabatar da sallar magarib. Bayan mako guda, Yaya Aryan yana ta zuba ido ya ga zuwan Basma amma shiru. Wani lokacin har tashi yake a kasuwa da wuri domin ya zo ko za su haɗu. Cikin dabara yake tambayan su Umma akan Basma ta zo, sai su ce bata zo ba. Wasa-wasa har aka shafe sati ɗaya, sai rashin zuwan nata ya fara sa shi damuwa. Addu'a yake Allah ya sa lafiya. Ta ɓangaren Basma kuwa kullum ƙalau take, domin a cikin satin Yaya Shirim ya zo. Sun sha soyayya, shi yasa bata samun lokaci sosai na zuwa gidan su Dija ba, domin kullum yamma suna fita da Yaya Shirim da su Na'im, sai magarib suke dawowa. Hakan yasa bata samu damar zuwa ba, amma fa tana tunanin su da kewar Umma sosai. Ta ɗauki aniyar siyan musu waya, in bata samu zuwa ba ta riƙa kiran su. Yau ya kama ranar Juma'a. Bayan sallar la'asar, Basma da Yaya Ahmad suka shirya zuwa gidan su Dija. Basma ta yi shigar lifaya mai kalan fari da baƙi. Yaya Ahmad kuma ya sanya sky blue na shadda, hula baƙin da takalminsa. Sun yi kyau sosai. Suka kama hanya suka tafi a mota ba tare da escort ba. Hira suke cikin nishaɗi tare da kwanciyar hankali. A haka suka isa gidan.
Bayan sun isa Basma ta fito ta ce, "Yaya, bari na gaya musu tukunna sai ka shigo." Ya kalle ta da murmushi ya ce, "Ba damuwa, ina jira." Cikin natsuwa ta shiga gidan. Dukansu suka amsa cike da fara'a. Umma ta tarbe ta. Dija kuwa tasowa ta yi ta amshi jakan hannunta tana mata sannu. Yaya Aryan kuwa basar da ita yayi tamkar bai gane ta ba. Amma fa a zuciyarsa yana yaba kyawun da ta yi. Dauriya kawai yayi ya matse. Zama ta yi akan tabarma sai da suka gaisa da Umma kana suka gaisa da Dija. Ta kai kallonta wajen Yaya Aryan ta ce, "Ina yini, Yaya Aryan?" Farin ciki ne ya mamaye zuciyarsa. Jin yadda ta kira sunansa ya yi masa matuƙar daɗi. A fili kuma ya amsa fuska ba yabo ba fallasa a daƙile. Daga nan bata ƙara cewa komai ba domin jikinta ya yi sanyi yadda ta ga ya amsa mata. Sai duk ta ji ta a takure. Waigawa ta yi wurin Umma ta ce, "Da Yaya Ahmad muke, yana waje. Na ce bari na sanar muku kafin ya shigo." Umma ta faɗaɗa fara'an fuskarta ta ce, "Allah sarki, ai da ya shigo tunda duk gida ne. Kai Aryan, tashi ka shigo da shi." Da sauri ya miƙe ya fita. Cikin minti 3 sai ga su sun shigo. Ya zauna a tabarman da Yaya Aryan ke zaune, shi ma ya zauna gefensa. Cikin natsuwa ya gaida Umma, ta amsa cike da farin ciki. Dija ne ta fito daga ɗaki sanye da gyale ta kawo musu ruwan pure water a cikin plate ta aje a gabansu. Sannan ta gaishe shi cikin kulawa ya amsa. Basma na satan kallon shi. Ta ga sai wani kallon Dija yake kamar zai hiɗiye ta. Ita ko Dija bata san yana yi ba. Nan ya shiga yi wa su Umma bayanin zuwansa. Ya ce, "Umma, kan zancen makarantar Dija ce. Insha Allah ranar Monday za su je tare da Basma ta yi mata registration saboda yanzu ana farkon fara ɗaukan sabbin ɗalibai. Sannan kuma na ɗauki Aryan zai yi aiki a kamfanin Abbanmu in ba damuwa." Aryan cikin natsuwa ya ce, "A yi haka kuwa? Wannan ɗawainiyar ai za ta yi yawa. Ga Dija ga kuma ni." Murmushi Yaya Ahmad yayi ya ce, "Ɗan uwa, kar ka damu, duk yi wa kai ne." Aryan ya ce, "Mun gode, Allah ya saka da alkhairi." Umma ma godiya ta yi har da 'yan ƙwallonta. Dija ko murna ne kan murna, ita ma godiya ta yi. Nan fa hira ya ɓarke suna ta zantawa. Amma fa banda Basma da ta takure saboda irin nuna ko in kula da Yaya Aryan ya yi mata. Bayan minti 30 da zuwansu, Yaya Ahmad ya ce zai je wani wuri, in ya dawo zai zo ya ɗauki Basma. Nan ya yi musu sallama. Yaya Aryan ya raka shi waje. Basma ne ta juyo wurin Dija ta ce, "Sai ki shirya, ranar Monday da wuri zan zo domin mu tafi makaranta. Ina so mu gama registration a ranar ne." Cikin farin ciki ta ce, "Insha Allah, tun asuba zan tashi na shirya da wuri." Umma ta ce, "Da dai ya fi miki da wannan shegen baccin asaran da kike yi. To yanzu ga makaranta nan, sai ki ci gaba da barcin mu gani." Duk suka sanya dariya. Yaya Aryan ne ya shigo ya ce, "Umma, wai ina furan ne? Wallahi yunwa nake ji." Da sauri ta ce, "Af, kaga na manta. Da an dama Ahmad ya sha kan ya tafi. Ke Dija, ɗauko min kwanon furan nan da kuma kindirmo haɗe da siga." Ta je ta ɗauko. Dan Umma ta dama fura da nono da yawa. Ta fara zuba wa Basma a kwaf ta ajiye a gabanta. Sannan sauran ta zuba musu. Dija ta miƙa wa Yaya Aryan nashi ya ce, "Miƙo min siga na ƙara." Ta miƙa masa ya ƙara. Ya juya da kyau ya fara sha. Duk suka fara sha banda Basma. Umma ta ce, "Ya dai Basma, yau na ganki wani iri, ko lafiya?" Dariya ta yi ta ce, "Umma, lafiya lau, zan sha." Yaya Aryan ya miƙe ya shiga ɗaki ɗauko wani abu. Ya bar furan a wurin. Yana shiga Basma ta yi sauri ta ɗauko furansa ta fara sha. Umma da Dija suka sanya dariya ba tare da sun ce komai ba. Sun zuba ido su ga diramar Yaya Aryan ya zai yi. Yana fitowa ya ga wurin wayan ba kwaf ɗin furansa. Ɗago kan da zai yi ya hango Basma tana sha hankalinta kwance. Murmushi kawai ya yi ya matsa kusa da ita ya ce, "Ba ni furana, ai ba naki ba ne wannan." Ko ɗagowa bata yi ba ta ci gaba da sha. Khadija ce ta kwashe da dariya ta ce, "Kai yaya, tunda ta ɗauka naka sai ka yi haƙuri ka ɗauki nata ka sha." Ɗaura fuska yayi ya harare ta. Sai ta gimtsa dariyan da take yi. Umma dai uffam bata ce ba. Ƙarshe ma tashi ta yi ta shiga kicin don ta duba tukunyarta. Aiko tana shiga kicin ya saka hannu ya wabce kofin furansa. Sai Basma ta sa kukan har da shagwaɓa. Ga hawaye na malala. Mamaki ma ta bashi. Amma sai ya dake ya koma ya zauna. Murza gyaɗa mai gishiri yayi ya zuba a furan ya ci gaba da sha. Umma ce ta fito daga ɗakin Abin mamaki, ɗaure fuskar ta yi ta ce, "Aryan, ba dai amsa kai ba?" Da murmushi fuskansa ya ce, "Umma, ai ba nata ba ne, nawa ne fa, shi yasa na amsa." Ɗaura fuska ta kuma yi ta ce, "Ban son shirme, ita ma ba ƙanwarka ba ce, shine baka bar mata ba?" Ai ko Basma ta samu goyon baya, sai ta kuma narkewa cike da shagwaɓa ta ce, "Umma, ni nashi zan sha, ki ce masa ya bani." To masu sauraro, bari mu dakata a.